Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي وفق من شاء لخدمة كتابه واصطفى من شاء فجعله من حزبه وأحبابه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallonmu, masu bibiyanmu, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda ya ƙunshi ɓangarori guda uku. Ɓangaren farko, karatun Alƙur'ani mai girma da riwayoyi guda biyu. Riwayar farko ta Warsh an Nafi min tariq Lazraq, sai riwaya ta biyu ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya. Ɓangare na biyu, bayanin ma'anonin ayoyin da za mu karanta insha Allah ta'ala a dunkule. Ɓangare na uku, bayanin wasu daga cikin kunce-kuncen tajwidin su da bambance-bambancen da ke tsakanin riwayoyin guda biyu. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu saurari karatu Alƙur'ani mai girma da riwaya ta Warsh an Nafi min tariq Lazraq daga bakin Algwani Babagana Ibrahim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا تنفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل، ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Wannan ita ce riwaya ta Warsh Annafi min tariq Lazraq wadda muka saurara daga bakin Algwani Babagana Ibrahim. A yanzu za mu saurari karatu Alkur'ani mai girma da riwaya ta Hafs an Asim min tariq Shatibiyya daga bakin Algwani Abdulrahman Ahmad Thalith. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. فيومئذ لا ينفع الذين كفروا معذرتهم ولا هم يستعتبون. ولقد ضرب فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون. كذلك يطبع الله على قلوب الذين لا يعلمون. فاصبر إن وعد الله حق ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na wannan ita ce riwaya ta Hafs an Asimin tariq Shatibiyya wadda muka saurara daga bakin Algwani Abdurrahman Ahmad Thalith. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qala alladhina utul ilma wal iman, waɗanda aka baiwa ilimi wato da imani suka ce laqad labithtum fi kitabillah. Wannan ayan tana da alaƙa da ayar da ta gabace ta ne. A ranar tashi alkiyama wadda muka yi bayanin ta shirin da ya gabata, lokacin da za a yi ma waɗanda su aikata manyan laifuffuka wato mujrimai tambaya, za su ce lokacin da za a tada su za su ce ba su zauna a duniya ba sai wata 'yar sa'a ɗaya, wato wani ɗan ƙaramin lokaci. Wato suna so su nuna wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa wai ba su yi rayuwa mai tsawo ba, ta yadda ba su ma ji labarin wani manzo ba ko annabi da aka turo musu. Ina fata ana tare da ni. To su sun mance cewa Allah tun kafin ya halice su alimu ghaibis samawati ne wal ard, sun mance da wannan. To shi ne a lokacin su manzannai da annabawa, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ce, za su masu raddi, za su masu replying, su ce a'a, ai kun zauna a doron duniya lokaci mai tsawo kuma an ba ku littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya cancanta ku yi aiki da shi, amma kun bijire masa. Shi yasa wa qala alladhina utul ilma wal iman, waɗanda aka baiwa ilimi da imani, wasu malamai suka ce su ne annabawa da manzannan sallallahu alaihi wa alihi, sallallahu alaihi wa alihi, manzo Allah da shi da ƴan uwansa annabawa da manzannai. Wasu suka ce a'a, dukkan salihai sun shiga ciki da muminai, wato za su masu radi replying akan maganan da su za su yi ranar tashi alkiyama, su kafirai da mujrimai kenan. Za su ce a'a, ƙarya kuke yi, ai an tsaida maku kun zauna a doron duniya a lokaci mai tsawo, laqad labithtum fi kitabillah ila yawmil ba'thi, har zuwa ranar tashi alkiyama an ba ku littafi na ayyuka, wato wanda ya gabata a ce kun yi amfani da shi wajen rayuwarku gabaki ɗaya da ayyukanku. Fa hadha yawmul ba'thi walakinnakum kuntum la ta'lamun, wannan rana ne na tayarwa wato na tashi alkiyama, amma ku kun kasance ba kwa sana haka, wato kuna inkarin zuwan wannan ranan ko yini. Fa yawma idin, wannan dai yinin, la yanfa'u alladhina zalamu. A qira'a ta ko riwaya ta farko da muka ji daga Algwani Baba Gana, la tanfa'u alladhina zalamu da ta'un. Riwaya ta biyu la yanfa'u, kamar yadda Ash-Shatibi ya ishara, wa yanfa'u kufiyun wa fi tawli hisnuhu, wato ahlul Kufa gabaki ɗaya, Asim tare da al-Imam al-Kisa'i da Hamza da Khalaf al-Ashir, a dukan suna karanta la yanfa'u alladhina zalamu. A sauran ƙura'a suna karanta la tanfa'u alladhina zalamu. Ina fata wadi. Wato ranan ma'aziratum, uzurin da za su ba da ba zai amfane su ba, ko ba za ta amfane su ba uzurrukan da za su ba da. Wala hum yusta'tabun, sannan kuma ba za a ba su daman dawowa duniya ba, balle su zo su yi wato ayyuka masu kyau. Tunda wanda bai aiki mai kyau ba, tun lokacin da za a karɓi ransa, idan ya ga aka ɗan hasko masa wutan jahannama, ya ga gidan da zai shiga, zai ce mai la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, kalla hatta idza jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'uni la'alli A'malu salihan fi ma taraktu. Allah zai ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wa laqad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Wato mun buga wa mutane misalai da dama a cikin wannan alqur'ani, amma min wato wasu daga ciki ba su ɗau izina ba, ba su ɗau bai zama masu wa'azi ba, da waɗanda aka hallakar da su gabanin ma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda sun fi su ƙarfi da komai. A kuffarakum khairun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. To maimakon su ɗau izina, su ɗau ya zama masu wa'azi ta yadda za su yi imani da Allah, amma bai amfana masu komai ba misalan da aka bubuga masu a cikin Alƙur'ani. Wala in ji'tahum bi aya, idan aka zo musu da wata aya, la yaqulanna alladhina kafaru, waɗanda suka kafarta za su ce in antum illa mubtilun. Wato ayan nan da kuke zuwa da ita ko wannan maganganu da kuke ba komai ba ne face kawai sihiri ne kuke. Shine mubtilun a nan, kawai waƙa ne da tatsuniya, kawai sihiri ne, maganganu ne na sihiri, kamar yadda ya faru lokacin da wato wata ya mai ya tsage. Allah yake cewa kadhalika yatba Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Haka Allah yake sanya rufi. Yatba a nan shine rufi da yana, wato a zukatan waɗanda suka kasance ba su da ilimi kuma ba sa yin imani da Annabi. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Waɗannan ayoyi duka suna magana ne cewa wanda Allah subhanahu wanda ya ɓace, cewa an riga ko ya zama munafiki nifaqul akbar, wato an sanya wata tsatsa a zuciyarsa, tsatsa zuciyarsa ta yi tsatsa sosai saboda tsananin kafurci, wanda duk ayan da zaka zo ka karanta masa zai gama kana ɓata lokacinka ne, ko ya ce waɗannan da ku ne ustazai kawai, ko ya ma izgilanci, ko ba ku san duniya ba, ku da wayewa, wannan ƙyale su, duniya ai ba halice ta haka ba, an halice ta ne domin ita ma a ji daɗi. To in ka ji mutum ya kai wannan matakin, to lalle ya yi nisa, to taro shi kuma zai yi zai wahala sosai. Kuma ya mance babu wayewa wanda ya fi riko da addinin Musulunci da ilimin addini. Cikakken wayewa yana cikin wato ilimin addini da kuma riko da wato addinin Musulunci, wanda da ƙarshe a rayuwansa idan ta zo ya zo ƙarshe-ƙarshen rayuwa za ka ga yayi nadama, wanda ma Allah ya nufe shi da shiriya kenan. Wanda kuma Allah bai nufe shi da shiriya ba, sai lokacin da za a zo zare masa rai zai ce me? Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Amma Allah zai ce masa kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Na'am, za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Idan muka dawo hutun rabin lokaci sai mu karasa bayanin waɗannan ayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba amince ba, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tuke ne inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kadhalika yatba Allahu ala qulubil ladina la ya'lamun. Allah ya ci gaba da cewa fasbir inna wa'dallahi haqqo. Wato kai haƙuri, lalle alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala na gaske ne, wato babu makawa sai abin da Allah ya yi alkawari na zuwan sa na tashi alkiyama, babu makawa sai ya zo. Wannan wasu malamai suka ce khitab ne ake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma magana ne wanda ga Annabi, amma ta game dukkan wani malami mai da'awa, mai wa'azi. Wato alkawarin da Allah ya yi alkawari cewa lallai tashin alkiyama za ta zo kuma za a azabtar da waɗanda ba su yi imani ba, lokacin yana nan zuwa komin daɗewa. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, waɗanda ba su yi imani ba, ba su sassance ba ga Allah subhanahu wata'ala, ba su karɓi musulunci ba, kada su sa ka yi rauni ko ka zazzafa, ka yi fushi ko ka yi zafi akan abin da kake kiransu zuwa gare shi. Wato ka yi haƙuri, ka togace akan hanyar da kake a kanta, babu hanya mai gaskiya wato wadda tafi hanyar da kake a kai, wato shine addinin Musulunci da kuma riko da littafin da aka saukan maka da shi. Wannan ma'anonin ayoyin nan kenan da muka karanta a dunkule. Sai ta ɓangaren abin da ya shafi hukunce-hukuncen su na tajwidi da bambance-bambancen riwayoyin guda biyu, ga su kamar haka. Da Allah yake cewa qala alladhina utul ilma, wannan utu a nan mun sha bayanin wannan hukunci, wato maddul badal ne.
Wanda muka ce al'imamu Warshu yana da fuskoki uku: yana da ƙasrul badal, sai yana da tawassul, sannan yana da tulul badal, wanda kowane daga ciki yana da wato hukunce-hukuncen da suke rataya a kansa. Wal iman, wannan akwai maddul badal shi ma tare da naql a wajen Warshu. Wal iman, laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th fa hadha yawmul ba'th walakinnakum kuntum la ta'lamun fa yawma idhin la yanfa'u alladhina zalamu. Wannan duka ikhfa'at ne muke ta karantawa, wanda a ka'ida wajen ikhfa'i, kamar yadda muka yi bayani, duk inda aka samu nunin ɗaurarriya ta zo ko wasulla guda biyu, fatatai ne ko kasartai ne ko dammatai ne, sai aka samu ɗaya daga cikin harfa 15, wato sif za sana kam ja da shaksun kwada sama dum tayyiban zurfi tuqa da zaliman. Waɗannan harfa 15 su ne harufan ikhfa'i. Kowace kalma harafin farko shine na ikhfa'i. Yayin da ta zo bayan wato nunun ɗaurarriya ko wasulla guda biyu, ana so mutum ya yi gunna wato gwargwadon haraka biyu. Kuma bayanin da wasu malamai suke wanda suka rubuta tajwidi na wannan zamani cewa idan ikhfa'i ya zo wajen kafin da ƙafun, ana so a shine a kusanto da nunun. Idan kuma ya zo wajen ta'un da dalun da ta'un, ana so a nisantar da nunun. Wannan kashe-kashe ne wannan ma anzalallahu biha min sultan. Wannan duka na 'yan wannan zamanin ne. Amma zance mafi inganci a matsalar iqlabi, a afwan, ikhfa'i, shine dukan harfin da mutum zai ikhfa'insa, wato wajen gunna din zai kusanci wannan harafin. Shine anfusikum, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakaza la yanfa'u alladhina zalamu. Babu wani maganan wai yan tsaka-tsaki ba za ka nisantar da nuna ba ko za ku kusanta. Wannan duka kashe-kashe ne wanda wannan ne yake haifarwa sai ka ji wasu suna madda wajen ikhfa'i, jannati ti, saboda su an ce masu wajen ta'un da dalun da ta'un sai an nisantar da nuna. To saboda haka wannan duka maganganu ne wanda ba su da asali, duka ijtihadat ne na mutaakhirun, wanda kuma malamai sun musu raddi akan wannan. Wala qad darabna lin-nas, an idghami a nan wajen Warshu. Wala qad darabna lin-nas fi hadha al-qur'ani min kulli mathal wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna alladhina kafaru in antum. Wannan maddul ja'iz ne a wajen Hafsu, yana jan ta harka huɗu a tariqu Shatibiyya wadda Malam Abdulrahman ya karanta. Tariƙar da Malam Babagana ya karanta ita a riwayar da ya karanta mana ta Warshu, yana jan ta harka shida, saboda wajiba ce a wajen Warshu. Kazalika yatba Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun fasbir inna wa'da Allahi haqq. Wannan kalkala ce wadda take ake kiranta al-akbar a wajen wasu malamai, wato kubura ne wajen yin su. Zance mafi inganci, ba a so a yi mubalaga, an gane ko, yadda wasu ke yi haƙƙo sai an ji sakti ya faru. Kuma ba a so a cire shadda ɗin a ce haƙƙo. Idan aka ce haƙƙo ta dawo wanda wasu ke kira kubura kenan. Ina fata ana tare da ni. To dole ne mutum zai yi bayanin haruffan guda biyu ne. Ƙafan ta farko tana da ɗauri, sai ta biyu mai wasali. Saboda haka daidai take da kubura, babu wani bambanci wai a ce qalqalatul akbar ne sai kayi wani aiki mai yawa fiye da kubura. La, haqqo haqqo haq, wannan kafin ta farko, ko ta biyu din. Saboda haka duka ɗaya ne da me da kubura. Wannan shine zance mafi inganci. Abinda ake nufi shine haq zaka bayyanar da harafin farko shine dan wannan. Tabbat yada abi lahabin wa tab tab tab, wannan ba'un ta farko, sai ta biyu ba ta zama ita ma mukhaffafa kenan, tunda za ka yi kamar rabe su ne, ka yi bayanin ta farko sannan sai ka yi bayanin ta biyu. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Wannan ƙarshen wannan sura kenan. A idan aka lura za mu ga cewa mun gama sura sai muka shiga suratul Luqman da muka gama Rum. Wannan suratul Rum, an rawaito wani hadithi wanda wasu malamai sun hassana shi da cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ana so a yawaita karanta ta a sallan asubahi, sallar alfijir. Ya tabbata man anna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta ta wataran a sallan asubahi, kuma ya kwadaitar da yawaita karanta ta a sallah ta me ta asubahi, wato suratul Rum. A wanda yake karatun Alkur'ani, idan yana karatu da riwaya ta Hafs an Asim, Yayin da ya gama sura zai shiga sura, yana da fuskoki guda uku kamar yadda muka taɓa bayani a kai, cewa in ya gama sura zai shiga wata, yana da halin ya haɗa ƙarshen sura da basmala da farkon sura a numfashi ɗaya, ko ya rarrabe kowane ya tsaya mai numfashinsa, ko fuska na uku wanda ya halasta, ya haɗa basmala da farkon sura a numfashi ɗaya, wato kada ya rabe. Za mu saurari fuskokin nan daga Algwani Abdulrahman. Na'am, yanzu abin da muke so ka kawo mana a fuskan farko wanda ya halasta ga duk mai karatun Alkur'ani, idan ya gama sura zai shiga sura, ya haɗe su da numfashi ɗaya. Na wanda ana kiransa wasulul jami'. Na wala yastakhifannaka alladhina la yuqinuna.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am, wannan shi ake kira wasulul jami'. Idan muka lura za mu ga Malam Abdulrahman da ya gama suratul Rum ya yi basmala sai ya shiga sabuwar sura ba tare da ya yi numfashi ba. Wannan fuskan ya halasta ga duk mai karatun Alkur'ani, kuma kowace sura a Ƙur'ani in ya gama zai shiga wata, yana halasta ya haɗe su ba tare da ya yi numfashi ba. Sai na biyu, yana halasta in ya gama suran ya tsaya ya yi numfashi, sai ya basmala ya tsaya shi ma ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan shi kuma ana kiransa qat'ul jami'. Kawo mana shi a aikace mu ji.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Idan muka lura za mu ga Malam Abdulrahman da ya gama sura ya tsaya sai numfashi, sannan ya shiga ya yi basmala, shi ma ya ƙara tsayawa ya yi numfashi, sannan sai ya shiga sabon sura. Wannan ana kiransa qat'ul jami', wanda shi ma ya halasta ga duk mai karatun Alkur'ani zai iya yin wannan. Kuma daga dukan riwayoyi da qira'o'i in banda a qira'atu Hamza Az-Zayyat, wanda shi yana da wasul jami', wasul baina surataini ba tare da basmala ba, in dai ba mutum ya yi numfashi ba. Wasil wasu ta inda al-Imam Shatibi ya ce wasluka baina surataini fasahatun, fa wannan ramzi ne na al-Imam Hamza. To fuska ta uku da ta halasta shine mutum in ya gama sura sai ya tsaya, idan ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya haɗa basmala da sabuwar sura. Kawo wannan muji.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Idan muka lura za mu ga da ya gama sura sai ya tsaya, da ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya haɗa basmala da sabuwar sura. Ana kiransa wasu thani bi thalith, ya halasta. Fuskan da bai halasta ba shine idan mutum ya gama sura sai ya haɗa ta da basmala sai ya tsaya ya yi numfashi. Wannan fuskan ba ta halasta ba. Kawo ta.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم.
To wannan fuskan bata halasta ba, saboda wanda yake karatun Alkur'ani zai ji cewa wannan suran ta tuke ko ta ƙare ne da basmala. Kuma a Ƙur'ani gabaki ɗaya babu suran da ta yi ta ƙare da basmala. Shi yasa Shatibi ya cewa mahama tasilha ma awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha fatathqula. To wannan fuskoki guda uku ya halasta ga mai karatu da Warshi yayi, amma Warshi yana da ƙarin fuskoki guda biyu wanda Hafsu bai da su, shine haɗa surori guda biyu ba tare da basmala ba kuma ba tare da yin numfashi ba, wasu jami' kenan. Na'am, ga wannan fuskan.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. ألف لام ميم.
Za mu ga Algwani da ya gama suratul Rum ya haɗa ta da Luqman.
Ba tare da ya yi basmala ba. To mai karatu da Warshu yana da ƙarin wannan fuska, sai kasance wannan fuska ita ce ta huɗu. Wato haɗa surori guda biyu ba tare da yin numfashi ba kuma ba tare da karanta basmala ba. Sai fuska na biyu da ta halasta a Warshu, sai kasance fuska biyar kenan a wurinsa. Shine idan mutum ya gama sura zai iya tsayawa ya yi numfashi sai ya shiga sabuwa kuma ba tare da ya yi basmala ba. Na'am.
ولا يستخفنك الذين لا يوقنون. ألف لام ميم.
Idan muka lura, algwani da ya gama suratul Rum ya tsaya, sai da ya tsaya ya yi numfashi sannan sai ya shiga sabuwar sura. To wannan ya halasta ita ma. Fuskokin nan guda biyu da ya karanta mana sun keɓanta ne ga Warshu. Guda uku da Malam Abdulrahman ya karanta, wannan Hafsu ne da kuma Warshin sun yi tarayya. Sai ya kasance Hafsu yana da fuska uku, Warshu yana da fuska nawa? Fuska biyar kenan. Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu abin da muka faɗa albarka kuma ya sa zama karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.